Jama'a, za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Yau muna 1 ga watan Safar shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 19 ga watan Satumbar shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Wasu 'yan bindiga sun yi awon gaba da mutane bakwai a unguwar Barakalla da ke yankin Igabi a wajen birnin jihar Kaduna a daren jiya. 'Yan bindigar sun shiga yankin da misalin ƙarfe 1:30 na dare. Kuma kai tsaye suka kutsa gidan tsohon wani darakta a ma'aikatar ilimi ta jihar mai suna Abdulsalam Haruna. Kazalika 'yan bindigar sun yi awon gaba da matarsa da kuma yara guda biyu ɗalibai a jami'ar gwamnatin tarayya da ke jihar Katsina. Haka kuma 'yan bindigar sun haɗa da wasu mutane biyu a gidan. Jimilla mutane biyar kenan 'yan gida ɗaya. Sannan kuma 'yan bindigar sun kuma tafiya da wasu mutane biyu duk a unguwar Barakalla. Kuma tuni rundunar 'yan sandan jihar ta dukufa don ceto mutanen, kamar yadda mai magana da yawun rundunar Muhammad Jalige ya bayyana. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta tallafawa mutanen da ambaliyar ruwa ya rutsa da su. Sarkin Musulmin ya yi wannan kiran ne lokacin da ya kai wa gwamnan jihar Kebbi ziyarar jajantawa sakamakon ambaliyar ruwa da aka samu a wasu yankunan jihar. Sannan ya yi kira ga hukumomi da su ɗauki matakin magance afkuwar hakan a nan gaba. Ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar lalata gonaki da gidaje da ma asarar rayuka sakamakon toshewar magudanan ruwa. A nan kuma gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ba ta da niyyar ƙarin albashi ga ma'aikatan Najeriya duk da ƙarin kuɗin wuta da ƙarin farashin man fetur da ta yi. Cikin sanarwar da ma'aikatar ƙodago ta ƙasa ta fitar, gwamnatin ta ce ba za ta iya biyan ƙarin kuɗi ga ma'aikata ba sakamakon matsalar tattalin arziki da ake fama da shi. A farkon makon da muka yi bankwana da shi, ƙungiyar ƙwadago ta bayyana cewa ta bawa gwamnati makonni 2 da ta janye ƙarin kuɗi ko kuma ta tsunduma yajin aiki. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan labaran da muke kawowa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. An fara tattara sakamakon zaɓen gwamnan da aka gudanar a jihar Edo. Rahotanni sun tabbatar da cewa tun da sanyin safiya mutane suka fito don kada ƙuri'arsu. An jiyo ƙarar harbe-harbe a yankin da ke iyaka da jihar Delta, lamarin da ya sa jami'an 'yan sanda suka garzaya wajen da abin ya faru. Duk da haka an gudanar da zaɓen lami lafiya ba tare da samun hargitsi ba. A wani labarin kuma, gwamnan jihar Godwin Obaseki ya nuna takaicinsa da yadda ake samun tsaiko wajen tantance mutane da na'urar tantance mutane na'urar tantance masu zaɓe kadirida. Shi ma tsohon gwamnan jihar Adam Oshiomhole ya koka da yadda aka ringa samun tangarɗa da na'urar. A nan kuma an samu sabbin mutane 100 da suka warke daga cutar COVID-19 a Najeriya. Haka kuma an samu sabbin masu ɗauke da cutar guda 221. Cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ita ta bayyana haka ta cikin sanarwar da take fitarwa a kowace rana. Cibiyar ta ce jimillar mutanen da suka kamu da cutar ya kai mutane 59,956, yayin da mutane 48,306 suka warke. Sai dai kuma cutar ta yi ajalin mutane 1,094 tun daga watan Maris bayan samun ɓullarta a sassan Najeriya. Daga ƙetare kuma, Ƙasar Amurka ta zargi matar tsohon shugaban ƙasar Gambia Zainab Yahaya Jammeh a matsayin wadda ta kwashe kuɗin ƙasar. Amurka ta bayyana cewa Zainab tana da akawun da ta zuba kuɗi da adadinsu ya kai dala Amurka miliyan 50, kwatankwacin fam miliyan 35.4. Haka kuma ƙasar ta ce Zainab da mijinta sun haɗa kai wajen kwashe kuɗin ƙasar Gambia lokacin da mijin nata yana mulkar ƙasar. Yahaya Jammeh ya mulki ƙasar Gambia tsawon shekara 22 kafin ya faɗi zaɓen da aka gudanar a shekara ta 2016, lamarin da ya sa shi gudun hijira daga ƙasar. Daga fagen wasanni kuma, bayan fara gasar cin kofin Bundesliga ƙasar Jamus, ƙungiyar Bayern Munich ta zazzaga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafar Schalke 04 ƙwallaye 8 a wasan farko. Nasarar da ta samu ta zo ne bayan sauya shekar ɗan wasan ƙungiyar Thiago Alcantara da ya yi zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafar Liverpool ta ƙasar Ingila. Kafin ƙarƙare gasar zakarun nahiyar Turai, sai da ƙungiyar Munich ta yi wa takwararta ta Barcelona ruwan ƙwallaye 8 ita ma a raga. Sabon ɗan wasan da ƙungiyar ta ɗauka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester City, Leroy Sané, yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka ci mata ƙwallaye a wasan da ta kara a jiyan. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada ni da ku. Sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa bisalam.
Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaka da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Don kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin rabin ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin.
Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @'yanmatashiya, har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa, za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.